Zamani Zamani kashi na biyu. Mimi ce ta miƙe ta zuba wa kowa abin da yake so, tana zuwa kan Aliyu ya sa hannu ya dakatar da ita tare da faɗin, "Bar shi, bana son ƙazanta." Baki ta taɓe ta koma ta zauna ta fara cin abincinta ba tare da ta ko kalle shi ba. Cikin nutsuwa yake tauna abincin shi kamar baya so. Bayan sun ƙare ne ya dubi iyayensa, sannan ya ƙara shaida musu tafiyarsa yanzu. Nasiha suka mishi tare da fatan samun nasara ga abin da ya sa a gaba. Albarka suka sa masa, sannan suka sa shi a gaba baki ɗaya suka raka shi ya shiga mota, sai da suka ga tafiyarsa sannan suka koma ciki. Da asuba Aisha ta miƙe tare da addu'ar tashi daga bacci, sannan ta diro daga kan gadonta zuwa ƙasa, kewaye ta shiga ta yi wankan tsarki, sannan ta tashi ta fito ta gabatar da sallah. Bayan idar da sallah ne ta ci gaba da lazimi. Sai ƙarfe 6:30 sannan ta miƙe ta je kicin domin haɗa musu abin karin kumallo. A kicin ɗin ta tarar da Talatu na goge-goge. Nan suka gaisa da mutunta juna. Ruwan zafi ta tafasa ta juye musu a filas, sannan ta soya musu plantain da ƙwai, shi ma ta saka musu a kula, ta haɗa musu da duk abubuwan da ake buƙata da farantai ta jera da cokula mai yatsu, sai kofunan shan shayi da ruwan gora masu bala'in sanyi guda biyu, ɗayan ma har ya soma ƙanƙarewa. Duka kayan a cikin kwando ta saka musu mai ban sha'awa ta jera. Ƙarfe 7:05 masu gidan suka sauko zuwa wurin ɗin da yake suna ƙoƙarin tafiya aiki, masu karatu dai suna tafiya karatu. Yayin da cike da fara'a Aisha ta gaida su, suka amsa cikin jin daɗi, inda take kula musu da gidan nan da komai sam sam sam, sun san bata da wasa, har abincin gida da komai. Har wajen mota ta raka su, hannunta riƙe da jakar tafiya na uncle ɗin nan nata, ɗaya hannunta kuma riƙe da kwandon abincinsu wadda abinci ne a ciki. Anti Abida ne ta fara buɗe gaban mota ta shiga, ita kuwa Aisha ta ƙurawa motar ido wacce ta sha wanki da guga, sai ɗaukar ido take. Komai na motar daban ne, ko me take tunani oho. Bai kai ga shiga motar ba ma'aikatan gidan suka rinƙa kawo gaisuwa, cike da karɓar mutunci yake amsa musu. Bayan sun tafi ne ya buɗe motar ya faɗa ya zauna. Bayan motar Aisha ta shiga da kayan hannunta, ta rufe ƙofa. Duban ta ya a kaikaice ce, "Babu dai wata matsala ko Aisha?" Bayan ta fice daga motar ya yi tambaya ne haɗi da tsare ta da ido. Murmushi ta ce, "Babu komai, babu matsalar komai uncle, sai dai kawai ina muku addu'ar Allah ya sauke ku lafiya, ya dawo da ku lafiya, ya ba da sa'ar aiki." Baki ɗaya suka amsa da amin. Ya ja mota suka fice, ta ringa ɗaga musu hannu har suka bar gida. Cikin gidan ta dawo ta yi ɗakinta, sannan ta nufi shashin su. Wai ɗakinta ta gyara ko ina na gida fes, ta goge shi, ta sa turare haɗi da turaren wuta mai bala'in ƙamshi, sannan ta ƙara feshe shi, feshe ɗakunan da turaren air freshener, ta jawo ƙofa. Da misalin ƙarfe 10 na safe suka gama komai. Bayan ta yi kalatanta ne kai tsaye ta je banɗaki ta yi wanka, ta fito ta ɗauro alwala. Shiryawa ta yi a cikin doguwar riga ta atamfa ta zo, wadda ta yi kyau ta amshi jikinta. Ta fesa jikinta da turaruka, sannan ta zumbuɗe babban hijabi, ta ɗauki darduma domin yin sallar walaha. Raka'a huɗu ta yi. Bayan ta yi raka'a huɗu, ta idar da raka'a huɗun nan ne ta yi sallama. Kafin ta ambaci komai ta fara istighfari sau uku, sannan ta yi addu'ar da ya gabata, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zul jalali wal ikram. Ta ci gaba da karatu. Bayan ta idar da wannan addu'a ta karanto Ayatul Kursiyu sau ɗaya, Amana Rasulu kafa ɗaya, laqad ja'akum kafa ɗaya. Ta ci gaba da ambaton Allah da sunayensa tsarkaka masu girma da kuma addu'a ya kiyaye ta, ya tserar da ita daga shiga wutar jahannama, sannan kuma Allah ya sa ta aljanna. Wannan nafila sallar walaha ne, ana buƙatar mutum ya yi ta, mutum duk wanda ya yi ta yi wannan addu'a. Bayan mutum ya idar da wannan addu'o'i, bayan idar da sallah ya addu'o'i, abu na ƙarshe kuma da zai, Allahumma gafirli wa atubu alayya innaka antat tawwabur rahim. Za a karanta wannan addu'a sau 100 a kowane lokaci in aka yi wannan nafila bayan addu'o'in da suka gabata. Insha Allahu tana da matuƙar falala. To Aisha dai koyaushe ta kasance tana wannan addu'a a baki ɗaya, tana yawan yi. In ta gama takan ɗora da salatin Annabi. Bayan ta idar takan karanto buƙatunta, ta miƙe ta bi lafiyar gado domin hutu. Ba ta tashi sai 12:30 za ta farka.
Ta yi wasu ayyuka. To yau ɗin ma hakan ta kasance. A gigice ta farka saboda wayarta da ta ishe ta da kuwa. Sunan Bello da ta gani na yawo a sikirin ɗin wayar ne ya sa ta ɗauka da rawar jiki ta kara a kunnenta. "Hello sweetheart, baby, ya kike? Lafiya ƙalau sweetheart, ya aikin? Alhamdulillah. Kina gida? Ina gida. Ina Mimi?" "Sun fita ne kawai sweetheart. Wai ma ya na ji muryarka ƙasa ƙasa ne, kana lafiya kuwa?" "Ina lafiya kuwa, kawai dai gani nan dai baby. Wallahi a nan ni ma abin dai sai a hankali ne, ana tona mini, ana son tona mini asiri ne. Subhanallah, me ke faruwa don Allah? Ka ji yadda zuciyata ke bugawa kuwa? Ka yi gaggawan sanar da ni abin da ke faruwa please baby." "An mini transfer zuwa Lagos." "What? Amma transfer zuwa Lagos?" Tambayan da ta yi da ƙarfi har tana dirowa ƙasa. "Kana nufin Lagos aka mai da kai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah ne Aisha, na shiga uku. Yanzu fa ba lokacin tsayuwa kuka ba ne. Ina jiran ki a gida, ki zo mu yi sallama. Ina ɗaki. Da sassafe zan je Kaduna, zan je mu yi sallama, daga nan zan bi jirgi zuwa Lagos. To yanzu nan gani nan zuwa kuwa. Kana gidan aiko? Eh, ina gida, ki zo yanzu. Okay. Alwala kawai ta je ta yi, ta zo ta ƙara sallah, ta yi sallan azahar kai. Bayan ta idar da sallan azahar, ta yi addu'o'inta ne, ta sa mayafinta, ta ɗauki takalmi, ta fice daga gidan. Ko kan Talatu bata bi ba bare ta mata sallama. A hankali ta tura gate ɗin gidan ta shiga. A tsaye ta same shi yana ta Safa da Marwa a tsakiyar gida. Yana ganin ta ya zo kanta da sauri, ya ɗaga ta cak ya yi cikin gida da ita. To wannan takaitacce kenan, kamar yadda dai na faɗa muku farko kenan cikin littafinmu mai taken Zamani kashi na biyu. Wannan labari dai, kamar yadda na muku bayani a farko, labari ne da ya faru da gaske. Haka zalika Firdausi Sodangi ita ce ta rubuto. Saboda ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa, faɗakarwa, har ila yau daga taskar Ɗan Hamza. A ɓangaren Aliyu Haidar, ya isa cikin garin Katsina lafiya, inda ya zago ya yada zango a Katsina Motel. Bayan ya yi wanka, ya sallah, ya kwanta yana hutawa ne, sai wajen ƙarfe 5 ya farka, inda ya oda aka kawo masa abinci, ya ce ya ce ya yi hamdala, ya jawo wayarsa ya fara neman abokinsa da ke garin Katsina. Kira uku ya masa bai ɗaga ba. Nan ran Aliyu ya ɓaci, saboda shi a tsarin shi kiran kira ɗaya yake yi, idan har ya maka kira ɗaya baka ɗaga ba shi kenan. Amma yau shi ne har da kira uku ba a ɗaga ba. Ya yi tilli da wayarsa. Kamar minti 10 tsakani yana ta tsaki tare da jawo wayarsa wadda ya tille da ita. Ya yanke shawaran zuwa gidansu abokin nasa, domin kawai yana da tabbacin a gida zai same shi yanzu, tunda ya san yana gida. Kai tsaye ɗakin baccinsa ya nufa da ita. A gadonsa ya mata masauki, ya shimfiɗe ta, ya mata rumfa. Cikin rawar jiki yake shinshinarta kamar wani mage, ita kuwa numfashi take ziyanewa wadda ya soma fisga, tana wani irin ƙara har da ƙara banƙare masa da turo masa ƙirjin nan, manyan nonuwanta nan suna ƙara bayyana. To kamar wata tarwaɗa. Cikin hikima ya raba ta da kayan jikinta ta tas. Cikin rawar jiki ya tashi ya ɗauko robar ice cream a ƙaramin firijin da yake ɗakinsa. Da kyarmar hannu ya buɗe murfinta, ya hawo gadon cike da dabara ya ɗebo, bai zame ko ina da ishi ba sai ƙirjinta. Wani irin ajiyar zuciya ta sauke, jin abu mai mugun sanyi a ƙirjinta. Ba zato babu tsammani, dama idanuwanta a lumshe suke. Ajiyar zuciya kawai take saukewa tare da ƙara miƙa tana banƙaro masa ƙirjin. Nan ya kai bakinsa ƙirjinta, sai dai wannan ice cream ɗin yana zuƙewa yana tanɗewa kamar wani maye. A haka ya dinga zubowa bisa ƙirjinta yana lashewa, sai wani irin nishi take na jin daɗi. A haka ya rinka bin duk wata gaban jikinta yana zubawa yana lashewa, cike da ƙwarewa da salo mai zautar da ƴa mace, inda ya yi nisa har sai da ya kai ga ya ƙarar da shi tas a jikinta. Ya ajiye robar, ya haɗa bakin su waje ɗaya, ya fara tsotsa tamkar ya samu alawa mai zaƙi. Cikin tsananin kwaɗaituwa ta cafke harshensa tana masa wani irin salo wadda ya sa shi fara wani irin nishi da gurnani da rawar jiki tamkar mai jin sanyi. Hakan da ta yi masa ne ya sa kawai a cire bakinta cikin nasa, ta fara bin jikinsa da wasu irin sumbata wadda duk ɗaya idan ta masa sai ya ji tamkar numfashinsa zai bar jikinsa. A haka ta yi ta masa, tana gangarowa tana gangarowa har ta diro bisa hajiya babbansa.
Nan fa Aisha ta fara masa wani irin wasa akan abar nasa da wani irin sha wadda ya fara kuka tamkar wani ƙaramin yaro yana sambatu, haɗi da ƙara turo mata abin da ƙarfi. Daga ƙarshe ya mirgina ta ya koma kanta tare da mata rumfa. Nan ya fara ƙoƙarin tura Hajiya Babba a jikinta, inda ita kuma ta nuna bata san zancen ba. Nan suka fara kokuwa wadda iya ƙarfinta take ƙoƙarin ƙwatan kanta da kai masa duka, amma ga baki ɗaya ya haukace mata, hakan ya gagara, ya fice daga hayyacinsa, bai san ma me ke shirin faruwa ba. A daidai lokacin da ya nasaran kada ta a ƙasa katifar, suka ji an bugo ƙofar gate ɗin gidan da ƙarfi tamkar za a ɓalla. Wani irin mugun tsaki ya ja ya kurma wata bahaguwar ashar tare da jin wani tsananin ɓacin rai, ya ɗaga ta ya shiga laluben gajeren wandonsa a can gefe, ya ɗauko ta ya saka ya fice da sauri tamkar zai kifa, da niyyar ya je ya yi ma koma wane ne ke masa wannan abin rashin mutunci. Yana fita yana zuwa don ya rashin mutunci ga wadda ke son cire masa gate ɗin gidansa a wannan yanayin da yake ƙoƙarin cimma burinsa. Har zuwa wannan lokaci ba a bar bugun gate ɗin ba. A fusace ya buɗe tare da faɗin, "Wai wani ɗan iska ne zai ɓalla min ƙofa haka?" Maganarsa ta katse, ta kasa ƙarisawa ne a leɓɓansa saboda ido huɗu da ya yi da abokinsa kuma amininsa, ba kowa ba ne face Aliyu Kasim Shattima. Cikin tsananin murna suka rungume juna tare da faɗin, "Kai ɗan iska ne wallahi, wani irin shan mata ne haka? Jiya fa mun yi waya da kai, baka sanar da ni cewar zaka shigo garin nan ba, shegen kaya." Hankaɗe shi kawai yayi ya kutsa kai cikin gidan da sauri. Bello ya rufo masa baya tare da faɗin, "A'a, ku ji ni, ka ji min dan iskan mutum fa, ya ture ni zai shige min gida kai tsaye ba tare da neman izini ba." Yayin da Aisha kuma ta shirya ta fito daga ɗakin tana gyara mayafin kanta kenan, ido huɗu suka yi da Aliyu, gabanta ya wani irin mugun faɗuwa. Kallonta yake tun daga sama har ƙasa, ita kuma cikin rawar baki ta ce, "Aliyu." Wani mugun kallo ya watsa mata tare da jan dogon tsaki, inda ya raba ta gefen ta ya shige ɗaki abinsa. Cak ya tsaya a ɗakin yana ƙarewa gadon kallo wadda an gama cukurkuɗa zanin gadon ɗin, ya tattara gefe guda, ya jawo filo ya ɗaura ya zauna a kai. Roban ice cream ɗin da yake wurin wadda ya kife a ƙasa da kan gadon. Wani irin baƙin ciki ne ya zo masa, zai fice nan ya ji ƙafarsa ya tako wani abu. Yana juyawa kai kallonsa da zai ya ga fantin Aisha ne a yashi a wajen ya taka ba tare da saninsa ba, wadda tsananin sauri da tashin hankali da tsoron da Bello ya bata ne ta mance ma bata sa fantinta ba. Da sauri ya ɗauke ƙafarsa kamar wadda ya taka garwashin wuta. Zuciyarsa ne ya ji tana masa wani irin mugun zafi. Da sauri ya sa hannunsa na dama ya dafe setinsa, ya nufi falon gidan ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun da suke wurin, ya dafe kansa da ƙarfi. Bai san me yasa ya shiga cikin wannan yanayi ba, shi dai ya san wannan shine karo na farko da suka so mu haɗuwa. Idan bai manta ba, wata 3 da suka wuce sun taɓa haɗuwa a Instagram da ita har suka gaisa, ta turo masa hotunanta, shi ma ya tura mata nata. Sun yi musayar namba suna waya. Ta ce masa tana karatu a Katsina amma ita 'yar Yola ce. Ya gaya mata yana aiki a Lagos, shi custom ne. To bayan kwana 2 suna gaisawa a waya, yake tambayar ta aji nawa take, take ce masa aji 2. Nan ya ji ya sare, dan baya son hulɗa da yara ƙanana, ya fi son manyan mata kamar waɗanda suka ƙare jami'a ko kuma suke aiki, wanda suka yi nisa da karatu. Yayi zaton fa tana shekaran ƙarshe ne, ashe kuma shekara na biyu take. Sai gashi ya tambaye ta shekaranta nawa, nan ta ce masa shekaranta 21. To fa daga ranar bai sake kula ta ba, ko da ta masa magana ba amsawa yake ba, har ita ma ta daina. To shine sai gashi a yau kuma sun haɗu ido da ido, ya same ta a gidan abokinsa a wani yanayi. Ajiyar zuciya ya sauke da ƙarfi haɗi da rintsa ido, sai idonsa waɗanda suka kaɗa suka yi jajir saboda sun koma tamkar gauta. Bello ya shigo tare da faɗin, "Sakarar yarinya, ita kuma ba a rabuwar arziki da ita. Ni da zan tafi gobe, ita da sake gani na sai wani ikon Allah, amma shine wai ba za ta bari mu yi rabuwar jin daɗi ba. Ko da yake Haidar duk kai ka ja mini ma, baka bari na sha zuman wannan yarinya ba, ɗan iska kawai, ka min asaran jin daɗin nan." Wani mugun kallo Aliyu ya yi masa da jajayen idanunsa. "Allah sarki. Zan dai tunatar da kai abu ɗaya. Mafi hankalin mutum shine wanda ya bar duniya kafin ita duniyar ta bar shi. Haka zalika kuma mafi hankali shine wanda ya gyara kabarinsa tun kafin ya shiga cikinta. Mafi hankali kuma mafi jin tsoron Allah kuma shine wanda ya ji tsoron Ubangijinsa kafin ya haɗu da Ubangijin nashi.
Wadda kuma ya yi sallah cikin jama'a tun kafin a sallace shi, sannan kuma ya yi wa kansa hisabi kafin a yi masa, domin yau ranar aiki ce ba hisabi ba, gobe ita ce ranar hisabi ba ranar aiki ba. Wannan tunatarwa ce kyauta, Allah dai ya samu dace. Barkanmu da sake saduwa a cikin littafinmu mai taken Zamani. Maman Tagwaye, wato Firdausi Sodangi ta rubuto. Labarin zamani ko zamani labari ne da ya faru da gaske. Wani mugun kallo ya ƙara masa. To menene zaka zo ka tsare ni da manyan idanuwan kan nan? Kai dai wallahi ka shiga uku da jaraba. Na san duk ganin Aisha ne ya girgiza ka, ya gigita maka tunani, mayan mata kawai. Shege na mama, jarababben banza. To wannan yarinya da ka gani nan, gani nan bari, sai dai hange daga nesa. Duk jaraban ka sai dai ka shafa mata lafiya. Nan faran Aliyu ya ƙara ɓaci, wato Bello na nufin mata shi ce shi ɗaya, shi yasa ma yake gaya masa haka. Yarinyar nan tashin mace shi. Aisha, me yasa baki son Isa direba ya riƙa kai ki makaranta ne? Sai dai ki rinka hawa mashin ko kuma keke napep. Ina ji fa last week antinki take miki faɗa ba har cewa ta ma ki rinka amfani da motar ta ba. Me yasa kike so ki zamo mara jin magana ne? Eh Aisha. Uncle, uncle, ba ya isa, ba na son wannan surutun. Uncle, akwai ba na son jin komai daga gare ki. Daga yau ba na son na ƙara ganin ki bisa mashin. Idan ba haka ba kuwa za ki haɗu da ɓacin rana, kin ji na gaya miki. Ya tsare ta da idonsa bayan matarsa ta bar wajen. So yake ta ɗago da kai amma ta ƙi. Murya ƙasa ƙasa ya ce, ki je ki shirya, za mu je kasuwa. Da daradaran idanuwanta nan ta ɗago ta dube shi ba tare da ta ce komai ba, ta miƙe ta yi ɗakinta. A takure take, kawai so take a ce ta bar hawa mashin. Ta ya za a ce wai ta bar hawa mashin ko keke napep, ita da hakan kaɗai take morewa san ranta? To ita kam dai sai dai ta rinka amfani da motar antinta, amma ba za ta yadda Isa ya rinka kai ta ba a gaskiya. Duk da dai dama yanzu Bello baya gari, ba ta da abokin holewa sai dai shi uncle nata idan ta samu dama ko in sun saci hanya sun haɗu. Abida, ki shirya mu je kasuwa yau Sunday, mu je mu yi sayayyan kayan abincin nan. Talatu ta ce sun yi ƙasa, to gara mu saye su yau kawai. Ka yi haƙuri my dear, ku je tare da Aisha. Bacci nake so na yi na huta yanzu. Bacci da yammacin nan kuma darling? Kalli agogo fa ki gani, ƙarfe 5. Allah ba zan iya zuwa kasuwa ba, ka yi haƙuri don Allah. Ku je kai da Aisha, next time za mu je tare, ka jinawa? Haba mijina, kai haƙuri mana, me a ciki? Ai duk abin da zan iya yi Aisha ma za ta iya maka, za ta iya maka duk abin da zan maka. Duk ɗaya ne. Ka ce mata kawai ta shiga store ɗin ta dubi abin da babu, sai ta yi list ɗinsa, sai ku je tare. Ba wani abu, sai dai na ce Allah ya kiyaye min mijina, sai kun dawo ko? Ya fice daga ɗakin ba tare da ya ce mata komai ba. Dama abin da yake so kenan, ya san hakan sai za ta faru, kuma wannan shine kaɗai damar da zai yi amfani da shi. Shi karan kanshi ya san ba za ta je ba wannan yanayi. Aisha ta shirya cikin riga da siket na atamfa wacce ta yi masifar matse ta, ta fito da duk wani lungu da saƙo da zane na jikinta. Wani yalolin mayafi ta yafa. A haka suka tafi da uncle ɗinta suka shiga mota kai tsaye ba tare da ya wuce kasuwa da ita ba. Daɗin Kowa supermarket suka yi, inda suka yi wa wurin tsinke. Uncle ya mata umarni ta zaɓi duk abin da take so kafin su nufi kasuwa. Nan kuwa ta shiga ta jidi kaya babu ji babu gani, dama ita gwana ce wajen kayan zaƙi. Uncle ma yana daga gefe yana zaɓen abin da yake so. Carab idonsa suka faɗa kan Hafsa, wadda yarinya ce da suke holewa da ita lokutan baya. Sanin halinta da yayi ne yasa ya kasa ƙoƙarin yake ƙoƙarin ɓoyewa, amma ina, kafin ya kauce ta hango shi, iya ƙarfinta ta ƙwala masa kira. Safna da gudunta ta zo ta rungume shi, tsoro ne haɗi da razana da damuwa ya kama shi. Hafsa tsohuwar budurwarsa ce wadda ta haɗa difloma a nan garin Katsina Polytechnic, ‘yar Kaduna ce, karatu ce ya kawo ta Katsina. Nan suka haɗu, inda daga nan kuma ta wuce ta ci gaba da rayuwarta. Tun daga lokacin ba su ƙara haɗuwa ba ta fita waje sai a yau. Sun gurji duniya ita da shi, ya gurje mata gabanta yadda ya kamata. Hafsa kuwa irin ‘yan matan nan ne marasa kunya na ƙarshe, babu tsoron Allah a lamarinta, ko da a gaban mahaifinta ne za ta rungumi namiji ko a gaban iyayenta ne, don ba ta ɗauki wai rungumar namiji ko kuma yin kiss wani abu ba ne, wayewa ce kawai a gare ta. Da sauri ya yi ƙoƙarin ɓamɓare ta daga jikinsa kar Aisha ta gani, amma ina, Aisha ta hango su.
Bata sake shi ba sai da ta sumbaci kumatunsa, duk Aisha na kallo. Ta dafa kafaɗarsa tana dariya. "Safna, kalli yadda ka zamo babban mutum fa." Ta kalle shi daga sama har ƙasa tana murmushi. "Na ga baka yi murna da ganina ba at all." Ta yi magana da limshe idonta. Aisha ta yi wurin su gadan-gadan. Da yake baya ya bata, baya hango Aisha tana tahowa. Hafsa ce ta da ganta, hannu ta sa ta jawo ta. "Malam, mu je waje. Safna miss you." Safna ta yi missing naka sosai. "What of you?" Ta yi magana tana jan hannunsa inda suka bar wurin. Kan Aisha ta kawo wurin sun bar gun. A haukace Aisha ta shiga neman su kamar zararriya, haka ta biyo su tana wani irin sauri. Hafsa kuwa ƙoƙarin jan shi take domin su fice daga gun. Suka zauna cikin sauri inda tana masa magana da haɗi da fari da ido. "Kana gani, kana mamakin gani na, shi yasa ma magana ma ka kasa tun ɗazu." A hankali ta tada shi tsaye, ta jawo kumatunsa da hannuwanta, ta turo baki alamar tana masa kiss. Daidai lokacin da Aisha ta kawo, zuciyarta ya gama ta farfasa, ba ta tsaya komai ko ɓata lokaci ba, zabga ma Hafsa wani bahagun mari ta yi. Da ƙyar ta iya buɗe idonta saboda sai da ta ga taurari da aka mare ta. A hankali idonta suka buɗu, Aisha ta gani a gabanta tana huce haɗi da nuna ta da yatsa. Bata ji abin da Aisha take faɗa ba saboda fargaba, amma lokacin da ta dawo hayyacinta ta fuskanci cewar fa magana take mata da masifa. Sai da Hafsat ta saita nutsuwarta tukunna ta kalli Aisha, inda ta maida kallonta ta ce, "Safna," wadda ya wata uwar zabura ganin Aisha ta mari Hafsa. "Wace ce wannan?" Tambayar da ta masa kenan, saboda ta ga wani abin da ya ɗaure mata kai tare da Aisha. Bai ba ta amsa ba sai wani turus da yayi yana kallonta. Cikin ɗaga murya ta sake tambayarsa. Daidai nan Aisha ta yi tsaki ta kama hannunsa za su bar gurin. Da ƙarfi ita ɗin ma Hafsat ta kamo hannunsa ta riƙe. Aisha na riƙe da shi, Hafsat na riƙe da shi. Sun sa shi tsakiya. Hafsat sai mai tambayarsa. Ƙara maimaita tambayarta ta yi, "Safna, who is she? Wace ce ita?" Tsare ta da ido yayi ya kasa ba ta amsa. Hafsat kuwa rashin kunya dai ta san da zamanta, ko ita kanta rashin kunya. Aisha ita take bariki, barikin ma a yanzu, bariki na yaran zamani, amma wai za ta zo ta ce za ta yi da gogaggiya kuma gogaggu waɗanda suka gaji da bariki, suka gaji suka ga yau, goben ma suna sa ran gani. Riƙe hannun nan da ta yi ne kawai ya sa ta zagayo gaban Aisha ta kalle ta daga sama har ƙasa. Abu ɗaya ne da ta hango a idon Aisha, wato kishi ƙarara, shine zai sa ta aikata abin da take da niyyar aikatawa. "Ban san wace ce ke ba, ban san menene matsayinki a tare da shi ba, amma ki sani ni budurwarsa ce, ni ce budurwarsa da zai ƙara aure, ko kin ki ko kin so sai mun yi aure da shi, sai ya aure ni. Sabida soyayyar da muka yi, soyayya ce ta haɗi daga Allah." Ta kamo fuskar uncle iya ƙarfinta don kada ya yi ƙoƙarin ƙwace kansa, ta masa kiss. Sai da ta yi masa kiss san ranta sannan ta sake shi, ta waigo ta daddage iya ƙarfinta ta zabga wa Aisha mari. Jikin uncle ne ya fara rawa, ya ɗaga hannu iya ƙarfinsa zai zabga wa Hafsat mari. Aisha ta yi tarab ta riƙo hannunsa iya ƙarfinta. "Don't do it, budurwarka ce fa, akan me za ka taɓa ta?" Sai wani huci da furzar da iska yake cikin zuciyarsa, ya ji marin da aka yi wa Aisha. Hafsa kam wucewanta ta yi cikin takun ƙasaita da isa na gogaggun mata. A hankali Aisha ta sake hannunsa ta fara ƙoƙarin barin gurin. Riko nata hannun yayi ya kasa magana. Wani kallo ta watsa masa, bai san lokacin da ya sake mata hannu ba. Sayayyar da ba a yi ta ba kenan. Mota ta faɗa ta fara sharara gudu ta nufi gida. Bata san ma inda za ta je ba sai da ta fara tafiya cikin ta ga ta fara barin gari tukunna, ta kama hanyar Dutsen Ma, sannan ta ja gefe ta tsaya. Duk abin da ke faruwa kan idanun Aliyu, wadda shi ma yana kaiwa Daɗin Kowa ziyara domin ya san kayan yana sayan kayan amfaninsa na yau da kullum. A nan ya tarar da harƙallan da ke faruwa tsakanin Hafsat da Aisha da kuma Uncle, wadda a ƙarshe dai Aisha ne ta yo nan, shi ɗin ma kuma ya shiga mota ya biyo ta ganin daman da ta samu a gare shi. To, wani dama kenan? Wani sanyi ne ya taso mata wadda ya haɗe da tashin zuciya. Da sauri ta buɗe motar ta fito ta fara kwarara amai kamar za ta amayar da hanjin cikinta su fito waje. Sai da ta yi har ta galabaita ba ta iya komai a nan gurin ɗin. Ta kai minti 10 da ƙyar ta iya samu ta daddafa ta dawo mota. Ta kasa tuƙi.
Motar ta yi ƙoƙari ta samu ta kashe AC inda take so ta samu sassauci. Bata ajiye kanta a wani wuri ba, ajiyar zuciya take ta yi wadda ke nuna tsananin damuwa da baƙin cikin da ke damunta. Shi kuwa Aliyu duk abin da take yana kallonta, a tunaninsa har ya canza akan ba zai iya aiwatar da abin da ya niyya da farko a kanta ba. Ganin bata da lafiya ne yake so ya barta. Wani karon kuma idan suka sake haɗuwa, ai in dai da lafiya zai yi. A wani ɓangare na zuciyarsa na ƙara jinjina mai irin baƙin kishinta wadda ya haddasa mata shiga wannan mugun yanayi. Uncle kuwa daga gurin kasa motsi yayi, tunani yake yi wata ƙaddara ce ta haɗa shi da Hafsat a wannan lokaci. Yarinyar nan rabonsa da ita an fi shekara 4, lokaci ɗaya ta zo ta ɓata masa duk wani plan ɗinsa akan Aisha da ya gama shirinsa akan yau zai sha romo. Har ga Allah baya son ɓacin ran Aisha, baya son abin da zai taɓa masa ita ko kaɗan. Wannan kenan. Har ga Allah bai so ba. Jiki a mace ta da keke NAPEP da ya yi gida. Yana zuwa gida, abin mamakin da ya tarar bata gida. Da ya tambayi mai gadi ma, sai masa yayi bata zo ba. Hankalinsa ya yi ƙololuwa wajen tashi. A hankali ya lallaɓa ya je masallaci don yin sallar magariba. Bayan idarwa ya dawo gida, nan ma dai bata dawo ba, shiru ba labarin ta. Gashi Talatu ta tafi garin su, balle kuma ya tambaye ta. A haka ya je wurin matarsa ya same ta a zaune bisa darduma, da alama ta idar da sallah kenan. Abida, har yanzu yarinyar nan bata shigo ba? Ba tare kuka fita ba? Tambayar da ya girgiza shi kenan. Duka duka a nan zan huta, mu haɗu a littafi na gaba. Tare suke.